الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a, 9 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 9 ga watan Disamba shekara ta 2016. Yau muke gabatar da muhadara zango na huɗu mai taken "Miji Sai Na Zaɓa". A cikin wannan zaɓi da muke gabatar da nasiha ga su waɗanda ake zuwa da sha'awan a aure su, ma'ana 'yan mata da kuma zaurawa, da cewa su yi taka tsantsan wajen zaɓin da za su yi, kar ya zama sun kauce ma'aunin da shari'a ta ba su domin auna duk mutumin da ya zo ya ce yana son su, ko aka ba su shawaran wane ya dace da su, to su tabbatar da sun yi awo da ma'aunin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba su, domin gudun da na sani, domin kuma kar a zo a ce kash, da dai ba haka aka yi ba, mai yiwuwa da ba a samu halin da ake ciki a haka ba. A matakin farko, umarni na kai tsaye da ya zo a cikin sunna da ake ma iyaye da kuma waliyan 'yan mata da zaurawa, da cewa su sani waɗannan halittu da suke gabansu amana ce ta Allah. Allah maɗaukin sarki bai baka 'ya ko wanda haƙƙin walicinta yake a hannunka kai son zuciya da ita ba, kai abin da ka so domin kwaranye wani damuwa na ranka. Akwai wanda zai ba da auren saboda matsalan siyasa kawai. Mai yiwa 'yar ba ta son shi, ko da tana son shi kuma ba su dace ma juna ba. To amma shi wannan da ya zo ake son a bashi auren, akwai yiwuwan ana son a juya shi don ana sa ran za a sa shi takara. In ya zama akwai surukuta tsakaninsu, to kun ga ya shigo hannu sai yadda aka yi da shi. Ko kuma ana ganin yana da farin jini cikin al'umman shi, kuma yana sa ran zai tsaya takara. Su kuma 'yan wannan hannun suna tsoron in ya tsaya takara, wanda suke son su tsayar to ba zai yi farin jini ba. To sai a yi marmaza tun yanzu a yi ta ƙoƙarin izawa, ana nunawa har sai an bayyana ki gare shi, ya je yana so kar tsaye, sai a yi auren. Lokacin siyasa shekara 5, 10 masu zuwa, in yi yunƙuro sai a ce sirikin shi ya kira shi mai magana. Daga nan kun ga keken zaman ruwan kashe gobaransu a siyasance kenan. Duk auren da aka yi shi a irin wannan sarran da irin wannan son zuciyan bai zuwa ko'ina. Shi yasa maganan kafa'a da muke a mataki na ƙarshe, mataki na bakwai, daga cikin ma'aunan da za a auna duk mutumin da ya zo neman aure a tabbatar da ya dace, ya cika ƙa'idoji na shari'a, shi ɗin irinta ne, kafin a yadda a bashi aure, shine kafa'a. An aiki kai tsaye da wannan mataki na kafa'a, akwai sakacin iyaye. Ba abin da ya dame su, kamar yadda muka bayani a baya. In dai aka turo wani, kila abokin shi ne a unguwa kaza, sai ci ai cin da wani yi min magana, kai ka san ba zai zo man da mutumin banza ba.
Shikenan fa, an gama bincike. Kai ka san ba zai zo man da mutumin banza ba. Shikenan ma'aunin awon, shikenan an gama bincike. To wannan kuskure ne. Ko da ko misali wanda ka amince ma ɗabi'an shi ne, kuma ka amince ma addinin shi ne, kuna tare tun kuna ƙanana, ya zo ya ce ga wane ya zo yana son ya auri 'yarka ko abin wulicinka, abin da yake wajibi a shari'a shine ka yi bincike, ka tura a maka binciken keke da keke a kan shi. Shi wanda ya kawo shi, kada ka bari ka ce wai shi za ka bincika, kar ka yi wannan. Domin wannan shine ɓangaren sakacin iyaye, su je su jefa 'ya'yansu cikin matsala, sai bayan abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, zaman lafiya ya gagara, ana ta samun matsaloli, kawai sai ka ji an zo ana cewa ni wane ne jamin, ni wallahi wane ne cuce ni, in banda ya ce ya yarda da shi, ni ina zan yarda da wane? Me yasa baka bincike ba? Ko kuma kawai uwa ta ce ai in ba a ba da auren an ba wane da yake ƙawanta ya ƙawarta ce ta haife shi ba, ko kuma ƙawarta ta nema mai auren ba, ita an ci mutuncinta. Kin san ko waye shi? In kin san ƙawarki, kin san shi mai auren? Binciken me kika yi? Idan kuka koma baya kuka bi diddikin abubuwan da muka faɗa, ita fa ana ɗaura mata auren kamar ta shiga wani ƙwarya-ƙwaryen bauta ne fa. To don menene ba za ku yi bincike ba? Wannan ɓangare ɗaya daga cikin ɓangaren da muka kira da cewa sakacin iyaye kenan. Na biyu, akwai son zuciya na su 'yan matan. Za a ganta mai addini ce, mai ɗabi'a ce, wacce ta ƙoshi da tarbiyya ne, amma sai dai ta gina bata shiga ba. Allah maɗaukin sarki ya mata baiwa na ilimin Alkur'ani, ilimi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gata da kyakkyawar aƙida, amma abin takaici tana nan da wani son rai a cikin zuciyarta. Sai ta ce ita ba za ta taɓa amincewa da wani mutumin kirki irin ta ya zama shine mijinta ba. Tana tana karanta ɗabi'u na gayu, ɗabi'u na 'yan iska. Ina da ma a ce ka samu wani ɗan gaye-gaye haka, ina da ma a ce ka samu wanda ake kira wai da social stars, ina ma a ce kaza. Tana nan za ka ji kalmominta ba kalmomi ne na Allah ba sam, amma kuma a zahirin abin da ake gani nata addini ne 100%. Duk mutumin arzikin da ya zo nemanta wanda yake irinta ne a hangen zahiri, ita kuma ba ta son wannan. Ita ta fi son wanda zai riƙa fita da ita ana yawo a cikin gari, ana gallafiri, in ma wajen fati ne za a aje ba laifi ba ne, in ma menene, duk irin waɗannan abubuwan shi take so. Gaje tana cewa ta fi son wanda zai tsuke, ta fi son wanda zai yi kaza. Wannan shine ɗabi'un mafi yawanci. Wannan ɗabi'a ne muka kira da son zuciya. Iyayen za su iyakan iyawansu wajen su ga cewa wanda ya zo ya neme ta ya aure ta irinta ne, sun samu kufu'i da addini da ɗabi'a da martaban iyaye da komi iri ɗaya ne, amma tsaban san rai irin nata tana tunkuɗe su, tana tunkuɗe su, tana tunkuɗe su. Ta fi son ta samu wanda take kira da social. Shi ko social ɗan iska ne. An gano wannan da kyau ko? Na farko kenan. Mataki na biyu, su 'yan matan nan ku yi haƙuri, suna da kwaɗayi. Wata za a ganta da addini, za a ganta da ɗabi'a, iyayenta mutanen kirki ne, za ka sa ran ɗabi'anta ya zama ɗabi'a ne da hange irin na addini da kuma tunani irin na dattawa iyayenta, amma ita ba wannan take hange ba. Ta nan tana hasashe, ta nan tana hange-hange, ita dai ina laifi ma in za ta yi auren ta samu gidan da za ta huta. To abin da ke mata rawa, yake mata gizo, yake kai da komowa na wannan kwaɗayi a cikin zuciyarta, duk sanda irinta mai addini da ɗabi'a mutumin kirki ya zo, in ta sa shi a sikelin kwaɗayi sai ta ga yayi felin. Abin da take nema ta samu don ta biya buƙatan wancan kwaɗayi nata, to shi kuma bai da shi. Da irin wannan hali Su masu abin kwaɗayin da take so, to su kuma ba su da addini, ba su da kufu'i irin nata. Dole a ja ta kiririri a jefa ta cikin bauta na wani fitsararre, saboda shi yana da abin kwaɗayin da take so. Yasa wajibinku ne a matsayinku na iyaye, tun lokacin da 'ya'yayenku suka fara tasawa, ku ɗora su akan tarbiyya na ƙwarai, su nisanci duk abin da zai kai su zuwa ga mahallaka da sunan kwaɗayi ko son zuciya. Mataki na huɗu, wasu daga cikin 'yan matan suna da ruwan ido. Duk wanda ya zo sai ta ce tana son shi, kuma in ka bi ƙoƙon zuciyarta, tsakaninta da Allah tana son shi. Ana nan in ta ga wani ma, shi ma sai ta ce tana son shi. In wani ma ya zo, shi ma tana son shi. Tun wanda zai zo yana da addini, yana da ɗabi'a irinta, sakamakon wannan ruwan idon sai kai ta ga zaɓen tumin dare. Madadin ta zaɓi wanda yake da addini da ɗabi'a, ta tsaya inda take, shikenan ta fara ta sun shino nan, ta leƙo can, ta lalubo nan, sai ganta ita ɗaya ce amma tana da samari shida, sai ka ce wata kilaki. An gane? To wannan ruwan idon ya jefa da yawa daga cikin 'yan mata suka fada cikin igiyan aure, a yau suke cikin nadama da dana sani. Za ka ji tana cewa ina dama a cewa na ne ke kika samu kanki matsala. Mun gane?
Kar a manta da mu iyaye.
Mun gane? Wannan ruwan idon ya saka cikin musiba wanda ba ɗan ƙarami ba. An gane wannan da kyau ko? Shi sa ku yi a hankali. Duk wanda ya zo, annabi cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan addinin shi da ɗabi'an shi yayi kyau, to shikenan, annabi ya ce a bashi aure. An fahimci wannan da kyau ku? Maganan ruwan ido, ku yi hankali da wannan. Na biyar, wasu daga cikin 'yan matan abin da ke jefa su cikin matsala, su auri waɗanda ba kufu'insu ba, su shiga cikin bala'i da musiba na zamantakewa, shine wasu mayaudara ne. Ta ga wani kufu'inta ne, ya zo ya ce yana santa, ko an mai hanya akan ya neme ta, tsakaninta da Allah a ranta ba son shi take ba, sai ta riƙe shi ta ce tana son shi. In wani ma ya zo haka, kun ga bambancin kwaɗayi da yaudara daban. Ita tana yaudaransu ne, ƙarshe tana sa ran wanda take so zai zo daga ƙarshe sai ta aure shi. Ana nan cikin wannan yaudaran da take masamari, ta yaudaruwa na, ta cucuwa na, ta ƙwaruwa ne. Idan Allah maɗaukin sarki ya tashi saka musu, sai ta auri wanda bai dace da ita ba. Duk ta gama yaudaran, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙolu ƙolu da ta fyaɗa ta da ƙasa. Shikenan sai a samu wani tantirin mayaudari wanda ya feta yaudara, macuci, maha'inci, wanda bai da addini da ɗabi'a, sai ya aure ta, ya ci zarafinta, ya wulaƙanta iyayenta, ya tozarta 'yan uwanta, ya ɗauke ta ba bakin komi ba, sakamakon yaudaran da ta sa a ranta. Wasu daga cikin 'yan matan mayaudara ne, wasu kuma masu ruwan ido ne, wasu kuma makwaɗaita ne, wasu 'yan son zuciya ne. Wannan yana daga abin da yake jefa su su kasa amfani da ma'aunin shari'a da za su iya auna maza, su zaɓi wanda ya dace ya zama shine abokin zamansu na aure. Duk yadda za ki zo, namiji ya fi ki dabara, ya kamata ki san wannan. In ya tsaya ya karance ki a lokacin da ya fara ganin ki, ya fara magana da ke, ya san da irin yanayin da zai zo maki na magana, na shiga, na kyauta, na duk yanda zai kai ga ya samu karbuwa a cikin zuciyanki, ya san yadda zai. Shi yasa in kika tsaya ma Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya tsaya maki. Amma muddin ya zama kina da son zuciya, sannan kina da kwaɗayi, ko kina da rawan ido, ko kina da mai yaudara, wallahi sai kin yi nadama a rayuwanki. Ya kamata ki san wannan. Dan da yawa daga cikin 'yan matan suke sa kan cikin matsala, suke jefa kan cikin matsala. Duk inda ka je sai ka je ta ce ta san wane, shi ma saurayinta ne.
Ai ta san wane, shi ma saurayinta ne. Duk inda samarin suka zauna isu isu, in dandalin ustazai ne, in sun tashi ba da labarin ta za su ce wance mayaudariya ce, ni ma ta yaudare ni. Sai wani ce ni ma bari in je in jarraba. In kuma cikin gayu ne ko cikin waɗanda suke alhazan birni, to su ma haka za su riƙa ba da labarin ta, haba wance ai mayaudariya ne. Ƙarshe sai a je a samu wani shashasha wanda bai dace da ita ba, sai su yi mai kama da shiga irin tasu, sai je ya aure ta. Kwana ɗaya kwana biyu sai a ga abin da take tsammani ba haka yake ba, ta je yaudara an yaudare ta. Allah ya kiyaye. Wasu daga cikin 'yan matan kuma abin da ke jefa su cikin wannan bala'i na su auri waɗanda ba su dace su cancance su ba, akwai ziga. Wane ya zo ta daidaita da shi, tana son shi, iyaye sun karɓe shi, mai addini ne, mai ɗabi'a ne, matakai guda bakwai da muka lissafo a baya da cewa sai wanda ya cika su sannan zaki yadda ya aure ki, duk ya gama cikawa. Ana dab da za a daidaita magana aure na ƙarshe, ko daga cikin iyaye, ko daga cikin ƙawaye, ko daga cikin kowaye, sai a zo a cewa wani haba kin fi shi, ke bai ke kanki ba, haba in ban da wulaƙanta kai dai, a ce ko ki wulaƙanta mata, yanzu kalli darajar da Allah ya maki, kyakkyawa irinki, a ce ki wulaƙanta kanki a wajen wannan. Ai in aka yi auren nan ke kika taimake shi, ai ke kika taimake shi. Sai ta riƙa ji a ran da ta fi shi, ta riƙa jin shi wulakantacce ne. Daga nan idan shaɗin ya zo ya kaɗa mata garwan kiɗan cewa ta watse, shikenan sai ga auren ya lalace. Wanda kuma za a ba da shawara a ce ya daidai da ke baki fi shi ba, to kila kuma bai da addini, bai da ɗabi'a, kuma bai cika waɗancan matakai guda bakwai wanda muka ambata ba. Da haka ya jefa da yawa daga cikin 'yan mata suka je suka aure waɗanda ba su dace da su ba. Na gaba akwai wacce take da ɗaukan kai, ita ta ga a yau kamar ni wallahi ni matan gwamna ce, haba ai sai dai minista. Wata kuma haka za a dinga kai ta ana ziga ta, ana kyakkyawa irin ki, ba ki ganin haka 'yan mata, ba ganin matan gwamnoni irin ki ne. Ana nan duk masu addini da ɗabi'a sun zo ta watsa su, ta kore su, ta nuna ba ta yi da su. In Allah maɗaukin sarki ya tashi jarraba ta, sai irin wanda take son kuma sai ya zo, sai ta auri mai kuɗin, ko ta auri mai mulkin, ko ta auri mai sarautan, in fa ta yi sa'a kenan. Tana shiga gidan irin waɗannan to kuma matsala za ta fuskanta, saboda ta manta ai ubanta ma ba mai kuɗin ba ne ai. An fahimci wannan? Ta riƙa fuskantar gori da matsaloli iri-iri kenan, saboda ita ta taso a yanayi na talauci, bata fahimci su waɗannan mutanen suna da irin yadda suke gudanar da rayuwarsu ba. Tana shigowa gayyansu kai tsaye za ci a'a, ha, su dai mazan nan wallahi ba su da kama, in ban da namiji dai namiji sha-sha-sha ne ya yi shigo mana da irin wannan gajar yar cin arziki. Kina nan kina ganin sai su, su kuma suna ganin ki a matsayin gaja, suna muke kallon yar cin arziki, suna muke kallon ba abin da kika iya baki kai su ba, a wulaƙance za su ɗauke ki. Ita kuma yar wace ce? Kina nan kina cewa su waɗannan ba su dace da ke ba sai kaza, kina shiga tsawonsu kuma sai su fara danganta ki da iyayenki, ke kuma yar wace ce? Yar cin arziki, gaja, da irin waɗannan suna za su riƙa kiran ki ɗaya bayan ɗaya. Ki ƙare hawan jini ya kama ki a iska, matsaloli iri-iri, a koma ana hantaran mijin da cewa ka je ka shigo mana da bagidajiya, ba ƙauya, mun je taro ko an je biki, ta ga abinci tana ta cin kek, tana ta ci har sai da aka ƙwace a hannunta. Duk ta kunyata ka, ta kunyata mu. Daga lokacin sai fara jin ƙinki ya shiga cikin ran shi, ko da ko ƙarya aka yi maki. Kin fito a gida na mutanen kirki masu addini, ko ma irin wannan gidan sai ki zauna lafiya. Wannan gwamnan da ke kallo ba kufu'inki ba ne, bar shi ya je ya auri 'yar uwan shi, wanda in kin ga rufin ɗaki Za ki kuma ki ta kallo balla. In kin ga tebura da farantai da kayan kicin, shikenan kin kuma kina kallo. Har ya ce da Allah bar wannan, ba wani abu ba ne. Shi yasa wasu daga ciki kambama kai ya kai su cikin matsala, har su auri waɗanda ba kufu'ansu ba. Kuma da yawa daga cikin 'yan mata, in kuka bar su, wannan tarkon shi ya kama su. Ta nan tana cewa sai ɗan kaza, sai wanda ya gama jami'a, sai wanda ya gama jami'an sai ya zo, sai da ce sai wanda yake aiki a babban ma'aikata na gwamnatin tarayya. Ƙarshen ta shi kuma ya zo, ɗabi'an shi shine bin karuwai da bin 'yan mata yana lalata. Ke kawai yana son ya aje ki a gida a matsayin security ne. Ki zo ki ce za ki shiga harkar rayuwan shi, ya ce ke ƙaryanki ta sha ƙarya. Ba a man haka. A lokacin ne za ki komo kina kuka, dan menene? Son rai ya kai ki. Kin kambama kan kin kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Na gaba daga cikin abin da ya jefa da yawa daga cikin 'yan mata cikin wannan bala'i, suke auren waɗanda ba tankansu ba, ba kufa'ansu ba, shine son cuta. Ita macuciya ce, muguwa. Mutanen kirki za su zo neman auren da sai da ce, a zan je in samu wani wanda yake ga lalau ne haka, wanda yana an so albashi zan ce kawo, yana dawa daga kasuwa zan ce me ka samu, don taimai wayau, don taimai dubara, don ta yaudare shi, ta kwakule abin hannun shi. Ga waɗanda suka dace da ita ta aura sai ta ƙi, sai da koma tana neman irin waɗannan da za ta damfara ko ta cuta, sai kuma Allah ya bata. Sai an yi auren abin da take tsammanin ta taras, sai kuma ta ga waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba su ba ne. Ita so take wai ta samu wanda za ta riƙa juyawa, wanda za ta riƙa yin abin da ta ga dama, wanda za ta riƙa yin abin da ta so a gidan shi ba tare da wani ya iya mata katsalandan cikin abubuwan da take so ba. Wannan yana daga da yawa ya saka 'yan mata sun auri wanda ba su dace su zama su ne abokan zamansu na aure ba. Kun ga waɗannan ɗabi'un gaba ɗaya, ku ɗauke shi cancak da kan 'yan matan ko ku yi photocopy sai ku ɗora ma iyayen su ma wanda suke da irin wannan ɗabi'ar. Wata tana da shi, ita ce 'yar, wata kuma ba ta da wannan ɗabi'an, kuma iyayenta ne masu irin wannan hali da ɗabi'ar. Sai a waye gari madadin abi dokoki da ƙa'idojin da shari'a ta zayyana ta tsara a auren, sai a sauka a kan tsari gaba ɗaya, sai a shiga cikin matsala. Mace da Allah maɗaukin sarki ya girmama ta, mace da Allah ya martaba ta, ya kimanta ta, mai daraja da mutunci irinki, sai a waye gari kuma kina cikin tozarce baki sani ba. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa ku ji tsoron Allah kan abubuwan da kuke yi. Kuma waɗannan ababe da na lissafo su ga su, ki je ki lissafa tsakaninki da Allah, wannan yana daga abin da ya sa ki cikin matsalar nan ko bai daga ciki. Na ƙarshe, akwai wacce ita sakarya ce, ita ba abin da ya dame ta. Ita duk wanda ya taya sai ta ce to, duk wanda ya ce yana son ta da gaske tana son shi. Ita duk waɗancan abubuwan da muka ambata ba shi ke ranta ba. Ita ba ta san ko ita wace ce ba. Ita kawai so take ta aure. Ita kawai abin da take so kenan, a ganta dai tana da saurayi. Kar ta zauna cikin ƙawaye kowace tana ba da labarin saurayinta, ita ba abin da za ta faɗa. Ko kowace saurayinta na mata text ko yana kiranta a waya, to ita kuma ba ta da wanda zai mata. To kowane alade, duk wani kare da doki da godiya da ya faɗo mata, to za ta carab ta kama shi. Ƙarshe a wannan kamawan mai yiwa wannan ya zo da ƙugiya, kawai sai nan naɗe ta sai gidan shi. Sai bayan kwana biyu sai ta farga wannan ba shi ne irin wanda ya kamata zauna da shi ba. Kuma ita me ya kai ta? Sakarci, rashin kan gado da kamun kai. An gane wannan da kyau? Shi sa ku ji tsoron Allah, ku auna wannan. Waɗannan abubuwan da na zo na zayyana su a yanzu, ina fa magana ne akan 'yan mata masu addini, masu ɗabi'a, masu ilimin Alkur'ani da sunna, wanda Allah maɗaukin sarki ya masu baiwan natsuwa da sanin Allah, su nake magana a kansu akan haka. Dama 'yan mata wanda suke gararan ba daga lafiri a cikin gari, Su dama wannan ai ɗabi'ansu ne tuntuna yi. Su dama zuciya suke bi, sannan suna kan san ransu ne. Kawai kwaɗayi ne da ruwan ido yake jan su, shi ya jefa su cikin wannan bala'i ma da suke ciki na fitsarin da suke yi. Ai ba wani abu ba ne. Shi sa ku ji tsoron Allah kan wannan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ya ce wa qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya faɗa cikin littafin Zadul Ma'ad, juz'i na 5, shafi na 159, malamin yake cewa: wallazi yaktadihi al-hukm i'tibaru dini fil kafa'a. Abinda hukunci ya tsara na shari'a da dokokin Allah shine duk wanda ya fito neman auren wata 'ya mace, a tsaya a duba da kyau, shi kufu'inta ne, suna da daidaito da dacewa a abin da ya shafi tsari na addini. In bai da shi ko, duk yanda take so ta haƙura, duk yanda yake da zumunci iyaye su haƙura. Mun gane? Shine ma ce kafa'atu aslan wa kamalan, yana da kamala, yana da zumunci, yana da mutunci. Fala tuzawwij afifa, kakku sake ku aurar da kamammiya mutuniyar kirki li fajirin, ga wanda yake fajiri ne. Walam ya'tadil qur'ana was sunna fil kafa'a amran wara zalik. Qur'ani da sunna da suka zo suna bayani dangane da kafa'a, Ibn al-Qayyim ya ce ba su shallake al'amarin addini zuwa ga wani abu can daban wanda ba addinin ba. Sun doge, sun tsaya suna magana akan sai an duba kafa'a diniya, kafa'a khuluqiyya. To duk abin da zai biyo baya to zai zama ƙari ne akan wannan da ƙara mashi kuma armashi. Shi yasa ku duba wannan dube mai kyan gaske. Idan addini da ɗabi'a suka samu wajen zama, to duk wani abin da zai biyo bayansu wannan zai zama a matsayin riban ƙafa ne. Wajibi ne ko 'yan mata da zaurawa da kuma iyaye ku sa ido akan wannan, ku haƙura da abin da kuke so na san rai a cikin ranku, ku bi abin da shari'a ta ce. Rayuwa za ta kyau, rayuwa za ta inganci. Allah ya taimake mu. Wal adillatu ala dhalika mutawafira fil kitabi was sunna. Malam Ibn al-Qayyim ya ce dalilai akan wannan sun zo burjik cikin Qur'ani da sunna, ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah madaukin sarki: wattayyibatu littayyibin wattayyibuna littayyibat. Macen arziki ba wanda ya dace da ita sai mijin arziki. In aka ce macen arziki, ita ce mai addini da ɗabi'a, mutuniyar kirki da kamun kai, wacce ta san mutunci, mai ɗa'a, mai kyakkyawan tarbiyya. To ba wanda ya kamata ya aure ta sai wanda ya cika irin waɗannan halayya irin nata 100%. In ko ba haka ba, an samu matsala. Idan kuna da ɗa wanda ya cika waɗannan ƙa'idoji, bai halatta ku haɗa shi aure da kowace ɗaya ba. Duk yanda kuke son wai ku yayyafa ma zumuntanku ruwa te danko, ku nemo irin shi ku haɗa shi da ita. Ko garinku bai zama ɗaya ba, ko yarenku bai zama ɗaya ba, ko yankinku bai zama ɗaya ba, shine ya zauna lafiya kuma ku zauna lafiya. Amma kuka sake yana da addini, yana da ɗabi'a, mai mutunci ne, da ɗa'a da tarbiyya da sanin ya kamata, kuka je kuka ɗauko wacce ta tsiraitu daga waɗannan abubuwa kuka haɗa su, to kun ɗauko musiba kun haɗa waje ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce lakin yustahabbu li awliya'il mar'a an nazar bi ainihin itibar. Mala ya ce ga wani hanzari ba gudu ba, ya kamata ga waliyan ya mace sai maza ya zama suna da hangen nesa da lura na wasu abubuwa waɗanda kuma ba addini ba, na irin wanda za su haɗa auren 'yarsu da shi. Zai yi wane yana da addini ya ɗabi'a, to amma kuma akwai wasu abubuwa na kafa'a a gefe wanda ya kamata a ce an tsaya an lura an sa ido game da su. Muddin aka kau da kai gare su, to matsalan da zai biyo baya kuma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ɓannan Za ta zama sai dai Allah shi kyauta. Mala ya ce ilal kafa'a fi ba'dal umur, dole ko wasu al'amuran da za a lura da kafa'a bi janibi din, wanda wannan kafa'a gefen addini yake, ba wai addinin ba ne, amma dai dole kuma a sa ido a kan shi. Wallati tanasibul mar'a, shi wannan yana da alaƙa da mace ne. Wa hatta tastamirra hayati zawjiyya, lura da wannan to zai ba rayuwan aure lamini, rayuwan ya tafi ba tare da mishkila ba. Wala yuhaddisu nufra wa shiqaq li wujud al fawariq maliya aw amaliya. Shine sai an lura wannan matar tana da bambancin samu da wanda ya zo zai aure ta. Ƙila ba maki ita mai kuɗi ce, kuma mai addini ce, mai ɗabi'a ce, mutu ne kirki ce. Sai wannan ya zo neman aurenta, mai addini ne, mai ɗabi'a ne, mutumin kirki ne, amma kuma ko ɓeran masallaci ya yaba mai wajen talauci. To babu kafa'a wajen aurensu. Ku gano wannan da kyau ku? Ba kafa'a. In shi ke da kuɗi su ba su da shi, wannan ba matsala. Dama shi Allah ya ce ya nemo ya kawo, ba ita ba. In dai har ita mai arziki ce, shi kuma talaka ne tulub, to babu kafa'a. In ko kuka haɗa su ku za ku ga abin da zai faru. Yanzu da take cewa ba wani abu, ai samu na Allah ne, ai ba wani abu, ya kwantar da hankalin shi, komi ma zai zama a hannun shi ne, ai me wani na damuwa, mai ƙarya take yi. Yanzu abin da ya sa take faɗin wannan maganan, so ne ya rufe zuciyarta. Bari a yi auren a kwana biyu ta fahimce shi ya fahimce ta, za ka ga abin da zai biyo baya. To dole sai an duba kafa'a maliya. Amma kafa'a maliya ana lura da shi ne a ɓangarenta. Sannan sai amaliya. Kafa'a amaliya abu ne wanda ya zama wajibi sai an sa ido game da shi. Ba mamaki ita babban ma'aikaciya ce, shi kuma ƙaramin ma'aikaci ne. Allah kuka haɗa su aure a nan ku kun haɗu matsala ba ɗan ƙarami ba. Malam zai mana misali. Au ijtima'iyya, ko kuma yanayin zamantakewansu, ita 'yar birni ce. Ka je ka ɗauko yarinya daga Kaduna, ko ka ɗauko ta daga Kano, ko ka ɗauko ta daga Abuja ko Lagos, sai ka haɗa ta aure da wani tantirin ba ƙauye a ɗaya daga cikin ƙauyukan Zaria nan. Kun gano wannan da kyau ko? In ta ce ai ba komi, ai gaba ɗaya ƙasa na Allah ne, inna ardullahi wasi a ƙarya take yi. Yanzu so ne da wasu abubuwa suka rufe idanta. Lokacin da idan zai zo ya buɗe ta gane cewa ijtima'iyyan da ta taso, bi'an da take a ciki ya saba ma bi'an da ta samu kanta yanzu, to za a samu matsala. Amma idan ya zama ɗan birni ne shi mijin zai je ƙauye ya auro mace, wannan ba matsala. Amma a ce 'yan birni ta koma ƙauye, kai, duk wanda aka ce ya zauna birni kuma ya tashi ya koma ƙauye, mawaƙi ce rayuwar duniya ta sa ta gigita. Allah ya kiyaye. Mala ya ce au ma shakala zalika, ko wasu abubuwa da suke kama da waɗannan abubuwan. Dole ne iyaye da su kansu matan da za a aura da duk wanda mai iya cewa e da a'a a kansu yake, Allah sai ya lura da waɗannan abubuwan. Ko da ko ba al'amarin addini ba, sai an duba kafa'a maliya, kafa'a amaliya, kafa'a ijtima'iyya. Waɗannan abubuwa guda uku sai an duba su. Amma wannan janibin macen ba janibin namijin ba. An gane wannan da kyau ko? Akwai mutumin da irin wannan auren ya taso, gina ta zullu, son auren na zabiromi, ya ji irin wannan auren. Ba irin yadda abokai ba su nuna mashi ba kul. Kawai ka je karantar da islamiyya Abuja, wata gagaruman alhajiyan birni ta ce wai kai ta gani za ta aura. Ka hankali, ina ai mai addini ce, mutadayyina mutamassika, hubbullahi wa rasulihi qad rasahat bi qalbiha. Abubuwa iri-iri ya ta faɗa. Aka zo aka yi aure.
Sati ɗaya ya zo ya ce ashe hajjiyar nan shaidaniya ce. Aka ce aka yi ne. Kuna cewa ba mu gaya maka ba, to ba zai ba ku labari ba. Mun gane ya aka yi. Ya ce ai yar duniya ce, ai iyakanta hijabin ne. Ya ce ranar farko da aka yi aure sun dai kwana wuri ɗaya. Shagargari kuwa abokan aikinta ne da abokan hudanta na kasuwanci so suka zo suka dinga hire, ce wallahi akan dogo kujera na kwana, cikin ɗaki suka shiga ana ta mitin. Na ce ɗaya kenan, sai wanne? Kun fahimci wannan da kyau ku? Kuma da safe ta bugo hijabinta da niƙabinta, ce to sai mu wuce makaranta, ala gafarta malam. To shi yanzu ya zan ce haƙuri za ka yi, cinikin annabawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah yana cika wa masu haƙuri ladan su babu lissafi. Ai ci gaba da haƙuri. Ci yanzu kana zargin ta ne, me ke faruwa? Ba abin da ke faruwa. Kawai zargi ne irin nata, harkoki ne, ba dole sai an saka a ciki ba. To ina mijinta? Ba za a sa na cikin cikash ba, sai ka bari ta gama fahimtan ka ba. Kun gane wannan? Da aka bi diddiki, ashe iyayenta ne suka matsa mata dai ta aure, ita kuma buga duniyanta take yi. To sai zama tana neman security da za ta kanga ma iyaye su fa fahimci tana da me, tana da miji. Sai ta samu wani sususu, sai ta aura a matsayin security. Abokan buga duniyanta in sun zo yana ƙasa, su kuma sai su tafi ɗakin sama, rabon gidan shehi sai dai ya hanga. Mun gano nan da kyau ko? Ana can ana rabon arziki, shi kuma yana nan yana buɗe baki ga alala. To yanzu ya zai? Muka ce ka ƙara haƙuri, inda kwaɗayi. Allah ya sa mu dace. Mala yake cewa fa'ala sabilil mithal. To in abu ga misali ne, sai mu ce iza ta zawwajat tabiba, iza ta zawwajta tabibatan mudiral mustashfa masalan. Misali kuna da ya, sai ya zama likita ce, a likitancin ma ita ce GM na asibitin, ita ce shugaban asibitin naku duka. Sai aka za ka ce ta zawwajat bi amilin nazafa, mai aikin shara a masallacin, cleaner, wai ya auren likita a asibiti, kuma ita ce shugaban asibitin. Fi tilkal mustashfa, kuma a wannan asibitin. Wala shakka anna hadha halalun wa ja'izun. A wannan ba za mu halatta ha ba za mu haramta halal ba, wannan ya halatta kuma abu ne mai kyau. Amma fa saya hadusu nushus, wallahi bai ba za ta bi shi ba, ba za ta yi mai ɗa'a ba, ba za ta girmama shi ba. Mun gane? Yanzu misali yana riƙe da tsintsiya yana goge tile, ta zo wucewa zai ce ke tsaya dala sai na gama shara. Zai yiwu? Dole ne ya koma gefe, ranke daɗe, an samu matsala. Kun fahimci wannan da kyau ko? Za a samu shuzuwan nushuz, wallati ta khafuna nushuzahunna, tawaye da kamba makai da mace ba ta da komi mata da wannan ɗabi'ar, ina ga kuma ita ke da komi a wajen, saboda in ta duro kowa zai aje kari ne ana tsara mata haka kawai. Sai ga wai wani mai share-share wai shine mijinta a wajen. Ina babu kafa'a. Mala ya ce wata al, sannan za ta samu ɗaukaka da girman kai, wani fur, sannan kuma zai riƙa jin, kuma ta riƙa jin cewa ya gaza ta, kuma shi da kanshi zai iya ansa defeat cewa ita ba sa'an shi ba ne. Min mithli hadhihi zauja, ga mace irin wannan, ala zauja fi galibal ahwal, a mafi rinjayen yanayi, ba duka ba amma dai mafi rinjaye. Yanzu misali a ce gwamna ce sai ta auro kawai wani ya zo, ba wala kai ka isa, ka ma isa ne, waye kai? Ba irin waɗannan abubuwan. Shi sa duk wanda zai aure ya aure daidai da shi. Idan ya zama ita mudirul mustashfa ce, ita darakta ce a wannan asibitin ko, To je ta samu wani darakta a wani ma'aikata sai ya aure ta. Sun yi daidai wa ta, akwai kafa'a kenan. Ko kuma ta samu wani hamshakin mai kuɗi, in ta nuna boko shi kuma ya nuna naira. Ya ce aikin da kike ba wannan kike nema ba. To muna da su. Nawa ne albashinki gaba ɗaya ma tun da aka haife ki har zuwa yau? Ya ce sana'a na wata ɗaya riban da zai samu ya fi shi. Ya hankali za ta bi shi ba don Allah ba ko don nerorin shi. To kaga wannan akwai kafa'a. Amma kawai wai a ce wai irin wannan kawai yaro ya gama jami'a bai da ko sisi, sai an taimake shi yake rayuwa. Kawai sai irin wannan babban mace sai zo zai ce wai ai a duniya ba wanda ya mata sai shi. Kawai sai a riƙa kwaso na soshi ana loda su ba a mahallinsu ba. Kawai shi ginin sai a ɗauka sai a haɗa su. Shi ginin sai ta kai sai ta baro shi. Sannan wajen kafa'a dole sai an lura da shekaru fa. Ya gada kusan wannan, sai an lura da shekaru. In kuka zo kuka dinga yin abin da bai kamata ba, za ku haɗu da matsala. Mace za ta yi auren duk wanda yake da adadin shekaru ko nawa, amma ba namiji ba. Ya kamata ku san wannan. Yaro za a gan shi ɗan shekara 20 da kaza sai ce ai annabi ma ya aure 'yan shekara 40, ma sha Allah haka ne, kai ma kana so za ka auri wannan. Amma sai ga yaro ya je ya nemo mace 'yan shekara 60 70 ya aure ta. A jihar Zamfara an yi irin wannan auren ai. Kun gane? Yaro ne ya gama ce a shi shekaranta 70 a duniya ka ce 50. Ita kuma tana da matsala ne da uwan yaron, ta ce sai ta rama abin da uwan yaron ta mata. Ta zo ta asirce yaron, aka zo aka yi auren a haka ba yanda ba a yi ba. Aka je kotu, alƙalai kawai sai suka kalli tana so yana so, sai suka yi hukunci a haka, ba su kalli makasudin nikah ba. Yana daga cikin makasudin nikah ghaddul basar. Annabi ya ce ku yi aure, yin auren nan zai rintse muku ido. Yanzu matashi in yi aure tsohuwa za ta rintse mashi idon shi? Akwai alaƙar rintse ido a nan? Kaga nan babu makasudin nikah, alƙali ya kamata ya soke auren. Sannan annabi ya ce fa halla jariyatan tula'ibuka wa tula'ibuha. Ka je ka auro wanda ta girmi uwarka, ka gaya min yanda wannan za a samu kafa'a nan. Amma in namiji ne zai yi auren ƙaramin yarinya mai ƙananan shekaru kuma rayuwarsa ya tafi lafiya lau, sai dai ita ma akwai mishkila a gaba. Ina gaya muku, za mu tattauna wannan inda lokaci. Mala ya ce kazalika iza kantil mar'a aksara malan, haka idan ya zama mace tana da arziki sosai, au ta'amal ko tana aiki wa tunfiqu fil baiti, ita ke ɗaukar responsibility na gida. Ha fa yabqudu ar-rajulu juz'an min al-qawwama, dole namiji zai rasa wani yanci na jagoranci a gidan nan na faɗa a ji. Ka kasa cefane ta yi, an kwana bakwai ita ke cefanen gidan nan. Zan ji yanda za a yi ka zo ka miƙe ka bugi ƙirji ka ce ni ne fa mai gidan nan. Ta ce mai gida a ina? Kai kai mutane shiru. Ce to hajiya ya haƙuri. Kaga an samu matsala, ba yanda za a yi tarbiyyan gidan nan ya tabbata. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Tarbiyya ba zai yiwu ba. Ita mai kuɗi ce, ita ke ɗaukan ɗawainiyan gidan. Wala yastati wa an yusaytara alaiha, ba zai taɓa samun ikon mulki da ita a gidan nan ba. Wa khususan fi qillatil mai alwazi dini, musamman ma in ya zama addini bai sha kanta ba, fi hazar zaman, musamman irin matan wannan zamanin. Duk abin da ya taso za ta biya bil ɗin ruwa, ta biya na wuta, ta sami credit a wayan shi, ta yi cefane, ta biya ma'aikata, ta biya kuɗin makarantar yara, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ya isa ya magana? Ya isa? Ko yara suke magana sai ce ku jira mamanku ta dawo. Ayya, babu kafa'a. An gano wannan da kyau ko? Babu kafa'a, an samu matsala. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Maza Su ne Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma ƙarfi da gabare na kula da wa ɗaukan ɗawainiyan mata. Sai ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhin, na irin fifikon da Allah maɗaukin sarki ya yi ne a sashi. Allah ya baka, kai ne da kuɗi, kai ne da hali, kai ne da yanayin da zaka kula. Allah maɗaukin sarki bai ce ta yi ba. An gano wannan da kyau? Sai ya zama ita ke yi, to an samu matsala. Sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Haka sakamakon irin kuɗin da maza suke ɗaukan ɗawainiyan mata da shi, sai aka ce yau ita ke ɗaukan ɗawainiyanka da kuɗinta. Ni ko zan ga yadda za a zauna lafiya. An gano wannan da kyau ko? Namiji ne aka sani ya ba da kuɗin shi, ye kaza, ye kaza, ye kaza. Ba mace aka ce ta yi wannan ba, ba inda aka ce ta yi. In ko mace za ta yi wannan, to ko an shiga matsala. Allah shi kyauta. Mala ya ce ƙawamatun rajuli alal mar'a ta kun fi shay'aini. Jagoranci da ɗaukakan ɗa namiji a kan mace to yana zama ta ɗayan abubuwa biyu ne. Ahaduhuma, na farko daga ciki, she'un jabli, ɗaya na ginin halitta ne. Wahiyar ma akhtassallahu bihin rajula fi hilqatihi, na irin abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma ɗan adam na halittin shi, haisu annar rajula arjahu aqalan, domin namiji ya fi mace hankali, wa akmalu dinan, ya fi cikan addini min mar'a. Namiji ya fi mace hankali. Hankalin ɗa namiji da mace ba iri ɗaya ba ne kwata-kwata. Kuma hankalin ba fa yana da ɗaya ne, yana da biyu ta da ɗaya ba, ba haka ba ne. Hankalin namiji 100 ne, mace ta da ɗaya ne. Ba iri ɗaya ba ne kwata-kwata. Irin tunanin namiji ba shine irin tunanin mace ba, ba iri ɗaya ba ne kwata-kwata. Irin abin da namiji za ga ya yi faɗa kan shi, ko in mace ne sai ta yi kisan kai, saboda hankalinsu ba iri ɗaya ba ne. Sannan namiji ya fi mace addini. Duk yadda ake za a ganta malama ne, ta san karatu, ta san komi, amma da za ka zuba su a sikeli, in ta fetsar wani tsiya, to sai ka tausaya mata. Kun gano wannan da kyau ko? To wannan ɓangaren jibil, ɗabi'a da Allah ya gina su kenan. Asani, na biyu, she'un kharij, wani abu ne wanda kuma ba na ɗabi'a ba. Wa huwal infaq, shine ciyarwa, minal amwal, sawa'un kana fi sadaq, wajen biyan sadaki ne, aw fa li infaqi alal bait, aw fil infaqi alal bait, ko kuma ciyar da gida. Duk namiji Allah ya ɗaura ma wannan. Yau da Allah ya sa wai mace ce Allah maɗaukin sarki ya hukunta yau ga ta nan ita za ta biya sadaki ta aure ka, zuwa yau ban tsammanin za a samu wani namiji yana da mata. Babu, ba wannan gaba ɗaya. Amma duk abin da mace za ta yi, namiji kawai sai da ya dariya ce ba komi. Zai ce me? Ba komi, magana ya wuce. Allah shi kyauta. To shine sai mala yake cewa fa bi hadaini, to da waɗannan ababe guda biyu, ta tummul qawwama wa tatahaqqaq, fa idza akhtalla ahaduhuma akhtallat al qawwama. In dai aka samu waɗannan ababe guda biyu sun tabbata, to jagorancin namiji ya tabbata. Ana rasa ɗaya daga ciki, to jagoranci ya yi me? Jagoranci ya watsi, jagoranci ya ɓaci. An gano wannan da kyau? Higina an samu matsala, jagoranci ya susuce kenan. Shi yasa dole sai an duba waɗannan abubuwa guda biyu: janibin kafa'a maliya, kafa'a amaliya, kafa'a ijtima'iyya. In kuwa aka samu wannan matsalan, to shikenan matsala ya faru babba. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Fa'iza kanatil mar'a hiya allati tunfiqu alal baiti, in ya zama mace ita ke ciyar da gida, fala shakka hina izin annahu sayakunu laha nasibun min alqawwama. Ba makawa to za su raba iko da mijin kuwa, mimma yuhdisu mashakil fil baiti, wanda wannan zai riƙa haifar da rigima a gidan. Wa hadha fil ghalib, wannan mafi rinjaye ne. Akwai wanda ita ke ɗaukan ɗawainiyan gidan baki ɗaya, amma kuma ikon Allah ba matsala, ta nan tana biyayya, ya mata tsawa kuma wallahi ta ɗauka, ba a rasawa.
An gano wannan da kyau ko? Amma ina ganin idan aka samu cikin matan Hausawa biyu, sai an samu cikin matan da ba Hausawa guda 2000. A ce ta fi ka kuɗi, ita ke ɗaukan ɗawainiyan gida, kuma ku zauna lafiya, kuma babu gori da cin mutunci. A wannan ba 'yar Bahaushiya ba. Ban ce ba a samu ba, amma dai aka samu ɗaya ko biyu, to ina tsammana a cikin Yarbawa da cikin Nufawa da cikin Ibra da sauran ƙabilu sai an samu dubun dubata. Ba wannan a wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Shikenan, Allah ya sa mu dace. Yasa shi ba haushe ko to ba wanda ya dace da shi sai ɗan uwan shi gurza shi da kyau. Ina fatan mun ga a riƙa tafiyan nan, wannan na tunkuyin wannan, an tunkuyin wannan, ɗabi'a ta tafiya a hargitse. Cefa ne ta cika maka sai ta rubuta a rijistanta, ko ka biya wata sai ta maka gori ta ce ba nan nike maka cefa ne ba, ka fa biyan. Allah shi kyauta. Ana wannan ko ba yi? Shi sa sai na zo muku lecture mai taken gori ɗabi'un 'yan wuta. Mana ɗabi'un 'yan wuta ne. Mala ya ce wani kalan Nawawi fi Rawdatul Talibin. Al'imamin Nawawi ya kawo cikin littafin Rawdatul Talibin a juz'i na 7 shafi na 183, ya ce wara a Shafi'i anna shekha la ya kuna kufu'an lishaba. Shafi ya ce bai kamata tsoho a bashi auren budurwa ba, alal asah. Ya ce wannan shi ya fi daidai. Wa qulna min qabli anna hadha laysa shartan. Amma a baya mala ya ce mun yi bayani ba fa sharaɗi ba ne, wannan ra'ayin Shafi'i ne. In dai mutum ya tsufa ko a ji a nemo tsohuwa 'yar uwar shi su ƙarasa juna. Amma lallai idan aka ɗauki budurwa aka ba tsoho, an kai ta ne kawai ta kaba. Fa kaifa yakunu hunaka wifaqan baina shaykh? A ta yaya za a samu daidaituwa tsakanin budurwa da tsoho? Akwai wani labari da zai bata, ko akwai wani tsalle-tsalle da za su yi, ko wani abin da zai zo ya ji cewa hankalin su yana yin ɗaya? Ba kwana tari zai yi ba, ana shafa mashi rob. Mala ya ce fa in fa anna lahu adat, ta yaya al'adan zai ɗaya? Wata qalid da yanayi ghaira adat asr fatat, bal wa qaddarat taqul an alwafa bi hajatiha fi nahiyatil jinsiyya, ko iya biyan mata buƙata na matsayinta na ya mace ba zai iya ba, saboda kiris yake a hura mai tashi. Kun zo kun haɗa su. An gano wannan da kyau ku? Ba nan nake cewa ba in ka sake, in ka kuskura ka bar matanka ta yafi 'ya'ya huɗu ka haƙura, shi kenan kai an hura maka tashi. In za ka ƙara mata kishiya ka bari ta ɗaya ko biyu. In ka saki ta wuce wannan wajen to shi kenan akwai matsala. Amma zai ga mutum da 'ya'ya wajen 20 sai je ɗauko aure. In kuma gidan ya kama da wuta ana ta rigima, ya ce ta hana zaman lafiya daga na raya sunna. Haka ke raya sunna? Ban gano wannan da kyau ku? Wani zai ce muna adawa da ƙara aure ne, ba adawa muke ba, muna cewa ne a yi a bisa tsari, a bisa yadda ya kamata. In dai ka bari ta kai wani yanayi ko, to shikenan ita wannan da za ta shigo ka tausaya mata ka ƙyale ta. In ko ba haka ba sai ta haɗu da musiba, kai ma sai ka haɗu da bala'i. Wani zai ce iye, abin da nake nufi kenan. Wanda za ce to yanzu kaga malamin nan kana wa'azi muna jin daɗi, to ai ni mai nema na ma 'ya'yan shi 14, to yanzu ya za a yi? A wai ana gaya miki abin da ake je ke taras ne. Ai ba cewa muka a fasa ba, lalle a yi, amma jiki. Mala ya ce wa mimma yandi lahul jabin an najida waliyil mar'a ya hamiluha ala zawaji min rajulin ta'in fi sin. Mala ya ce cikin abin takeici wanda yake haifar da ciwon ka, kaga uba ya ɗauki ya aurar da ya shiga wanda ya gama tsufa, walaysa bainahuma bainaha wa bainahu ayyi takafu'un, ba wani mai alaƙa na kufu'i min ayyi nahiya.
Faka annama yadhbahuha bi ghairi sikin. Uban da duk yema ya wannan, to daidai yake da ya yanka ta ba wuka. Mun gano wannan kyau ko? Wa hani za a soko li hazil qissa. Mala ya ce to fa ha ana za ga nan zan koro muku wani kissa wacce ta tabbata liyattadhiha laka mada zalama ba'd al-aba mimma la yar'a libnatihi haqqaha wa akhadha ra'ayaha fi man tatazawwajahu bal yahmiluha ala zawjin la turiduhu hamala. Yace ga wani labari za mu baku wanda wani uba ne bai girmama 'yar shi ba, ya aurar da ita ga wanda ba ta so ba, ma wanda ba ta so ba, tsohon da ya riga ya gama cinye duniya duka, aka haɗa su aure. Alƙissa ga yadda kissan take. Nasharar ihda suhufina almahalliya hazal maqal. Wannan jaridan ƙasan nan ne, ɗaya daga cikin jaridin ta buga wannan labarin. Aqdamat fatatun tabligu min al'umur 16 aman. Wata budurwa ne 'yar shekara 16 ta je tana neman alantihar, za ta rataye kanta. Wafi tafasil, haka hedin ɗin jaridin ya zo. Yanda abin yake, anna fatatun tazawwajaha waliduha ala ajuzun. Uba ne ya aurar da ya shiga wani tsoho, ya blugu min al'umur 90 aman, shekaran shi 90. Wa ba da mahawalatin adida ba'ad bil fashal, duk yanda ta tuna ba ta yadda ba, ba ta yi nasara ba. Amma man rafdi hali hada zawaj, duk yanda ta nemi ba ta san aure, amma ina, hais lam yajid waliduha buddan min zawajiha min hazal ajuz al qasaran. Wannan tsohon da ya gama rayuwa duka a duniya ya riga ya tafi, aka ɗauka aka ɗaura mai aure da ita. Wazdada al'amra su'an, al'amari ya ƙara lalacewa ne. Wazdadatul fataha ihbatan inda ma alimat ba'da zawaj. Sanda aka yi auren sai wannan amarya ta gane anna zawjuha aqimun, shi mijin na ai baya haihuwa, wala yanjabu, bai iya haihuwa kwata-kwata, an gama aunawa kuma bai ma da ɗa. Waƙad tallaka thalasa zawjatin qablaha, kafin ita mata uku ya saki. Wa fi hazihi dhuruf al-asiba alal fata al-makluma lam tamkus siwa shuhurun. Wannan mace da aka yi mata illa a zuciyanta ta zauna a gidan 'yan watanni ne, hatta talabata talaq, bala'i na yanayin gidan bai ka ta ce ita dai a rabu kawai. Alladhi dhahara bihi ba'da mahawalatin adida, an ta musiba da bala'i a gidan nan. Kai, sun ma'adat manzil wa sun ma'adat limanzil walidaha, ƙarshe sai gata da 'yan kayanta ta komo gidan ubanta. Wa hiya tahmilu laqab al-mu'lim, tana ɗauke da kambi da laƙabi mai ɓataran iyaye, mutallaka, an sako masa ita. An ga dama abin da zai faru kenan. Kun gano wannan shine ƙarshen labarin, don bana son mu tsawaita. Uban ya ce sai ta koma, ya je ya same ta za ta faɗa rijiya, da ƙyar aka kamo ta. Shine intihar da ta zo ta yi. Daga naka ce an fasa. Ya za a ɗaura auren 'ya'ya shekara 16 da tsoho ɗan shekara 90? Kuma inda na ba ku sauran labarin abin da ke faruwa da ita, duk sai kun taya ta kuka a nan. Tambihun: alkafa'a mu'tabara fi rajul duna almar'a. Ita kafa'a ana kallon namijin ne ba macen ba. Dama ne muku wannan magana a baya ko? Namijin ne sai ya zama kufu'inta. Shi namiji zai iya auren kowace irin mace, in ba ta mashi ba, takaddan shi da birin shi na kan tebur ɗin shi. Fa'iza ta zawwajar rajul imra'atan laysat kufu'an lahu, idan namiji ya auri macen da bata dace da shi ba, fala gubara alaihi, wannan babu wani ƙura kan shi. Li'annal qawwama bi yadihi, jagoranci a hannun shi yake. Wal aulad, ‘ya'ya ma nashi ne, yunsubuna ilaihi, ana danganta ‘ya'ya gare shi ne. Wa talaq bi yadihi, saki a hannun shi yake. Wa qad tazawwaja an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min al arab, ai annabi ya aura daga kabilolin Larabawa daban-daban. Wala makafi alahu fi dinin, Wanda ma ba su da kafa'an addini da shi, wala nasab ko nasaba. Watara bil ima, wani lokaci ma annaba har ya zauna da bayi ma, ya auri bayi. Bayi kuma in annabi ne, namiji zai iya auren kowace irin mace, amma ita mace ne ba kowa ba. Dole sai an samu me? Sai an samu kafa'a. In babu kafa'a akwai me? Akwai matsala. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar annabi, ku yi haƙuri, akwai wasu daga cikin kistoshi da na so mu tattauna akan wannan matsala, to kuma lokacin mu ya ƙure. Ya ƙure. In Allah maɗaukin sarki ya ba mu wani lokaci da wani dama da za mu zo mu tattauna, to sai mu shigo da waɗannan kistoshi da za su ƙara haskaka mana a ƙarƙashin wannan muhadara namu mai taken "Miji sai na zaɓa". To kin ji zaɓin da zaki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.